Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanan labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fara garan bawul ga majalisar ministocinsa a wani yanayi da 'yan ƙasar ke kokawa da manufofin shugaban. Masana sun alakanta matsananciyar ambaliya da ta afkawa nahiyar Afirka a damunar bana kan sauyin yanayi. Wani hari da ake zargin 'yan tawayen Kurdawa da kaiwa Turkiya ya halaka mutane huɗu tare da jikata wasu 14. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya faro garan bawul ga majalisar ministocin ƙasar mai kunshe da jami'ai 45, inda a jiya Laraba ya sanar da korar wasu ministocin biyar, baya ga sanar da naɗin wasu bakwai sabbi da kuma sauya gurabe ga wasu 10. Kodayake ministocin kuɗi da tsaro da na tsare-tsaren ƙasa, baya ga ƙananan ministocin makamashi biyu, dukkaninsu sun ci gaba da zama a mukamansu, duk da kasancewarsu ɓangarorin da ake ganin suke da matsala a yanzu haka. Tuni dai wannan garan bawul na shugaba Tinubu ya janyo cece kuce a sassan ƙasar, a wani yanayi da masana irin Farfesa Kamil Fage na tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano ke cewa.
To shi dai garan bawul da ake na ministoci ana yi ne domin a ƙara karsashi a wajen gudanar da gwamnati. To wannan da aka yi a yanzu a Najeriya gaskiya abu ne wanda za a ce da wuya zai wani tasiri akan matsalolin da suka addabi 'yan Najeriya. Kwa ya sani yanzu matsala misali ta tsaro, matsalar yunwa da fatara da hawa farashi da rashin aikin yi da tsadar man fetur da dai duk abubuwa da suka damu 'yan Najeriya, wanda ya sa tuntuni suke shauƙin su ga an banda kaman ma'aikatar ilimi, babu wata babbar ma'aikata wanda abin ya shafa. Ta wani fuskan ma zai iya kawo wasu sababbin kace na ce ta fuskar siyasa. Misali, a ce soke ma'aikatar Niger Delta, a wacce daman an yi ta ne domin a kashe wannan rigima ta 'yan ta'addar wannan guri.
Kalaman Farfesa Kamilu Fage. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya rushe wasu ma'aikatan ƙasar biyu da suka ƙunshi na wasanni da kuma na Niger Delta a wani ɓangare na garan bawul da shugaban ya faru don sake daidaita tafiyar gwamnatinsa, da lokacin da manufofin shugaban ke ci gaba da jefa 'yan Najeriya a matsanancin hali. Kotu a Najeriya ta yi umarnin sakin shugaban kamfanin Binance Tigran Gambaryan bai da gwamnatin ƙasar a jiya Laraba ta janye tuhumar da take masana halasta kuɗaɗen haram. EFCC da kanta ta janye tuhume-tuhumen kan Gambaryan dan asalin Amurka, wanda ta faro tun cikin watan Fabrairun shekarar nan, lamarin da zai ba shi damar fita daga ƙasar don samun kulawar lafiya a ƙetare. Kamfanin haƙo ma'adanan uranium a Nijar mallakin Faransa ya sanar da shirin dakatar da aikinsa daga ranar 31 ga watan da muke ciki na Oktoba, sakamakon wahalhalun da kamfanin ya ce yana fuskanta wajen gudanar da harkokinsa tun baya da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar ta yankin Sahel, duk da cewa kamfanin ya ce zai ci gaba da biyan ma'aikatansa har zuwa lokacin da zai kammala kullewa. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Kamfanin na Orano mai ɗauke da kusan ma'aikata 780 da kuma 'yan kwangila da dama, dukkaninsu 'yan Nijar, ya bayyana cewa zai ci gaba da biyan su har zuwa ƙarshen watan Disamba shekarar 2024. A wata sanarwa daga Faransa ta bakin kakakin kamfanin, wasu daga cikin matsaloli da suka jibanci tattalin arziki daga kamfanin a yankin Arlit na daga cikin dalilan da suka janyo wannan dakatar da aiki. Kamfanin na Orano ya kasa samun izinin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Kamar daga shekara ta 2023 zuwa 2024, kamfanin a jimilce ya samu haƙo tan 1,050 na uranium wanda aka kasa fita da shi daga cikin ƙasar ta Nijar. Wasu daga cikin matsaloli da ke hana ruwa gudu a zancen da ya shafi fitar da uranium ɗin shine batun rufe iyakokin Nijar da ƙasar Benin, wacce ake amfani da tashar jiragen ruwa na Kwatano wajen jigilar wannan makamashi.
Kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ta ce za ta yanke hukunci kan jagoran 'yan ta'addan Mali Alhassan Ag Abdulaziz Ag Muhammad Ag Mahmud, wanda aka samu da aikata laifukan yaƙi a Timbuktu. Ƙasashen Chad da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro a tsakanin su wadda za ta ba su damar samar da jami'an tsaro na musamman waɗanda za su riƙa bayar da tsaro a iyakokin ƙasashen biyu.
Mamakon ruwan sama da ya haddasa ambaliya a ƙasashen nahiyar Afirka da suka hada da Kamaru, Chad, Nijar, Najeriya da Sudan a cikin 'yan watannin baya sun ta'azzara ne sakamakon ɗumamar yanayi wadda ta samo asali daga ayyukan da ɗan adam ke aiwatarwa, a cewar wata tawagar masana kimiyya ta ƙasa da ƙasa. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗumamar yanayi ce ta ta'azzara ruwan sama a yankunan Nijar da tafkin Chadi da ƙarin kashi 5 zuwa 20 fiye da yadda yake kafin yanzu, a cewar ƙungiyar World Weather Attribution, wata tawagar masana kimiyya da ke nazari akan nasabar sauyin yanayi da yanayi mai tsanani da ake fuskanta a duniya. Ɗaya daga cikin masanan, Izidin Pinto, a halin da ake yanzu ruwan sama mai ƙarfi da ake a Najeriya, Nijar, kamar Chadi ya sabon abin da zai ci gaba da zamewa al'ummomin yankin jiki. Masana kimiyya sun ce idan ɗumamar yanayi ta kai digiri 2 a ma'aunin Celsius ko kuma 3.6 a ma'aunin Fahrenheit, wadda za ta iya aukuwa nan da shekarar 2050, za a iya ci gaba da samun mamakon ruwan sama a duk shekara. Suna mai kira da a zuba kuɗi a cikin tsarin gargaɗi tun kafin lokaci ya ƙure da kuma gyaran madatsun ruwa. A wannan shekarar ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar kimanin mutane 1,500 a ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka, a cewar hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Dubban mutane ne suka faro zanga-zanga a sassan Mozambique gabanin fitar sakamakon zaɓen ƙasar a yau Alhamis, daidai lokacin da shugaba Filipe Nyusi ke gargaɗin cewa duk wanda aka samu da haddasa yamutsi kai tsaye zai fuskanci tuhumar aikata manyan laifuka, a wani yanayi da zargin tafka magudi ya dabaibaye hukumar zaɓen. Kotun soja a Uganda ta aiki da wasu 'yan adawa 16 gidan yari na shekaru biyar biyar bayan samun su da laifin mallakar abubuwa masu fashewa da kotun ta bayyana a matsayin barazana ga tsaron ƙasa. Gwamnatin Turkiyya ta tabbatar da mutuwar akalla mutane huɗu, inda ta ce wasu 14 kuma sun jikkata sakamakon wani mummunan hari da ya ritsa da su a shirkwata tsaron ƙasar da ke kusa da birnin Ankara a jiya Laraba. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, wanda ke ganawa da takwaransa na Rasha Vladimir Putin daidai lokacin da abin ya faru, ya yi tar da abin da ya kira harin ta'addanci. Ministan cikin gida na ƙasar Ali Yerlikaya shine tabbatar da faruwar lamarin a shafinsa na X, inda ya ce an jiyo aman harbe-harbe da ƙarar fashewar bam. Harin dai ya faru ne a lokacin da ake gudanar da wani babban bikin baje kolin kasuwanci na kayayyakin tsaro a Istanbul, wanda babban jami'in diplomasiyar Ukraine Andriy Sybiha ya ziyarci wurin. Har yanzu dai ba a san musabbabin fashewar bam ɗin da kuma waɗanda suka kai harin ba. Sai dai kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun rawaito cewa harin na ƙunar baƙin wake ne inda aka yi garkuwa da wasu mutane. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa jami'an kai ɗaukin gaggawa sun kai wasu daga cikin ma'aikatan da ke cikin ginin zuwa wani matsuguni na daban.
Ukraine ta yi iƙirarin cewa Rasha ta rasa goyon bayan ƙasashen BRICS a taron da take ci gaba da jagoranta yanzu haka a birnin Kazan, inda ma'aikatar harkokin wajen Kyiv ke cewa duk da yadda Moscow ta kai makura wajen neman goyon bayan ƙasashen na ƙungiyar BRICS, ya tabbata cewa suna tare da Ukraine da kowace fuska. Sanar da ma'aikatar ta fitar ta ce hatta ƙasashen China da Brazil da kuma India da Rashin ke gani a matsayin makusantanta sun juya mata baya a gabar da ta shafi yaƙin na Ukraine. Ƙungiyar Hezbollah a Lebanon ta tabbatar da kisan Hashim Saifuddin a harin da Isra'ila ta kai masa makonni 3 da suka gabata. Fitaccen malamin addinin da ake tsammanin ya maye gurbin jagoran ƙungiyar da Isra'ilan ta kashe a watan jiya, Sayyid Hassan Nasrallah. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce taron ƙasashen BRICS da ke gudana a ƙasarsa zai duba yiwuwar samar da wata sabuwar tafiyar duniya wadda za ta yi gogayya da wadda ake amfani da ita a yanzu haka. Akalla shugabannin ƙasashe 30 ke halartar wannan taro a Kazan. Domin tasirin wannan ƙungiya da ke shirin kawo sauyi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin siyasar duniya Dr. Abbati Bako, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Abbati Bako, yanzu haka shugabannin ƙasashen duniya kusan 30 ne ke halartar taron ƙungiyar BRICS a ƙasar Rasha. Me zaka ce dangane da wannan taro?
To.
To, ina ganin wannan taro da ake a ƙasar Rasha na ƙasashe waɗanda suke yawanci daga kudancin duniya dangane da yadda za su yi ƙoƙarin canja akalar yadda tattalin arzikin duniya yake tafiya. Tunda yana ɗaya daga cikin sharuɗa guda uku na tafiyar duniya bai ɗaya wanda muke cewa globalization policy. Ina ganin ƙoƙarinsu shine su canja akalar tattalin arzikin duniyar, kuma su canja abin da ya shafi haɗe tattalin arzikin duniya da aka yi aka dunkule shi akan dala, ita ce uwa ita ce uba a kowace nahiya ta duniya, ita take yin tasiri fiye da shauran kuɗaɗen ƙasashe.
Ganin irin yawan shugabannin duniya da suke halartar wannan taro, ana iya cewa wannan ya daɗa nuna karɓuwar ƙungiyar kenan?
Taron ya samu halartar ƙasashe da yawa, musamman ƙasashe guda wajen 32, kuma yawancin ƙasashen duka daga kudancin duniya suke. Saboda haka wannan taron nasu muna ganin cewar zai yiwu su canja akala yadda tattalin arzikin duniya yake tafiya, saboda ƙasashe guda 32 ma da suka haɗu yanzu suke tattaunawa a ƙasar Rasha yana nuna cewar suna da aƙalla kashi dala tiriliyan 60 a cikin kwatankwacin abin da ake cewa dala tiriliyan 90 da suke gilmawa a duniya dangane da saye da sayarwa da kuma al'amuran yau da kullum tattalin arzikin duniya. To saboda haka muna ganin za su yi tasiri yan hamidin ba a sami a gutsuri tsoma a cikin ƙasashen da suka shiga ba, tunda yanzu irin Saudi Arabia da kamar United Arab Emirates, Ethiopia da Iran da ƙasar Egypt, yanzu duka an sa su sun zama mambobi. To muna ganin cewar in dai ba a samu matsala ba, za a iya samun cewar tattalin arzikin duniya zai iya canjawa.
An daɗe ana muhawara akan cewa ya dace Najeriya ta kasance a cikin wannan ƙungiya.
To Najeriya ma yana da kyau ta samu ta shiga ciki don me? Saboda muna ganin cewar sharuɗan da aka gindaya wa ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya a Bankin Duniya da kuma Bankin Lamuni na Duniya za a iya kauce musu, kuma wannan ƙungiya ta BRICS to za su iya canja akalar tattalin arzikin duniya da yadda yake tafiya, kuma Najeriya za ta iya amfana da wannan idan ta shiga ciki, saboda idan bata shiga ba zai zame wa ƙasar cewar ta zauna a tsarin da yake duniya take ƙoƙarin ta kauce wa wannan tsarin, ta zo da wani tsari na tattalin arziki wanda zai fi baiwa ƙasashe da suke Afirka da sauran ƙasashen da suke Asia da Latin Amurka wata natija mai kyau wacce take za ta gyara tattalin arzikin su, musamman idan muka dubi yadda ƙasashen duniya suke samun yawan al'ummu, ma'ana yawan haihuwa. Saboda haka tattalin arzikin nauyi ake masa, musamman aka dogara da sharuɗa na Bankin Duniya da Bankin Lamuni na Duniya.
Dr. Abbati Bako.